Duka waɗannan maganganun guda biyu da kuka yi maganganu ne na rashin adalci, maganganu ne na ba ku tsoron Allah ko na sakan ɗaya. Kuma dama ku ba masu tsoron sa ba ne ai. Dama dan kun yi haka kan dama za ku iya. Saboda haka kuma muna Allah wadai da wannan magana taku, kuma tsakaninmu da ku akan wannan maganar, tsakaninmu da ku Allah ya isa ba mu yafe muku ba wallahi, tunda zaman mu da ku bai ƙara danƙon ƴan uwantakar da kuke kira kan cewa wai da akwai ta ba. Ƙarya ashe kuke yi, maciya amana ne. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani yana cewa wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafs wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana lallai a cikin Attaura da Linjila da kuma Alƙur'ani da a cikinsa ne na karanto wannan aya ɗin, Allah ya ce annan nafsa bin nafsi, a kashe rai da ta kashe rai, wal aina bil aini, idan mutum ya tsokane wa mutum ido shi ma a tsokane masa, ko in ya cire ido a cire masa, wal anfa bil anfi, in mutum ya cire kuɗa hanci a cire masa, wal udhna bil udhni, idan mutum ya cire kunne a cire masa, was sinna bis sinni, idan mutum ya cire haƙori a cire masa, wal juruha qisas, dangane da rauni kuma Allah ya ce akwai qisasi, ma'ana gwargwadon raunin da aka ji wa mutum gwargwadon abin da shi ma za a ji masa, gwargwadon abin da mutum ya ji wa mutum na rauni shi ma sai a ji masa gwargwadon haka, ko kuma a yanka masa tara ta raunin da ya ji wa ɗan uwansa in hakan ya bayu ai haka. To a farko abin da nake so ne magana kai, ina son ne magana kan abin da ya shafi kisan kai, wanda da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya fara annan nafsa bin nafs, saboda mahimmancin rai a shari'ar musulunci, saboda mahimmancin rai a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa sai Allah ya fara magana da rai. A dangane da kashe-kashe da ake yi a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya baki ɗaya, ko tunda maganar arewa muke yi, mai magana kan arewa ɗin, lallai zai zama abin mamaki, zai zama abin rashin adalci, zai zama abin lakace hanci a wayi gari a arewacin Najeriya Kiristocin Najeriya su kalli musulman Najeriya su ce su ne ake wa kisan ƙare dangi, su ce su aka fi kashewa, kuma sannan a gefe ɗaya a fage na siyasa ana danne su. To wannan shine dama muhallin shahid nasu, ƙarya suke yi da wancan maganar ta farko. Maganar su ta biyu da suka shigo da ita na cewa ana danne su a siyasa, wannan shine dama hadafin su. Amma maganar su ce su aka fi kashewa a arewacin Najeriya, shedan ma ya san ƙarya suke yi. Kuma ma'ana kamar lakace mana hanci ne mu musulmai. Wato idan muka ɗauki ɓangare ɗaya kaɗai daga shekara 1.5 zuwa yanzu ɗinnan da muke wannan maganar, iya mutanen da jirgin sojoji ya tafi don kashe 'yan ta'adda, in ji sojojin, bom ya suɓuce kan al'ummar mu musulmai ya kashe su da gangan, ya kaɗai wannan aka ɗauka ya fi adadin kiristocin da aka kashe daga shekara 5 zuwa yau. Domin a guri ɗaya kaɗai, a Tudun Biri kaɗai, an kashe sama da mutum 500 a dare ɗaya, ba rana ba, 24 hours ba, a dare ɗaya. 'Yan maulidi da aka kashe, waɗanda ko magana su ba a yi, waɗanda mutum 500 ɗin da aka kashe a gurin maulidi a Tudun Biri ɗin nan, idan aka haɗa da ko aka ɗauko mutanen da aka kashe a Filato kwanaki, aka ɗauko mutanen da aka kashe a Benue, ko ba su kai rabin 'yan maulidi da jirgin sojoji ya kashe mana ba. Ba ina nufin cewa waɗanda aka kashe a Benue ko Filato, waɗanda suka kashe su sun kyauta ko kuma a'a ramuwar gayya suka yi saboda an kashe mutane, amma in aka yi comparing, tunda magana ake akan suwa aka fi kashewa, tunda haka kuke so, to mi lissafin waɗanda aka kashe a Tudun Biri kaɗai, Banda jirgin da ya dinga subucewa a ita kanta Kaduna din, banda wanda ya subuce a Katsina, banda wanda ya subuce a Zamfara da Sokoto kam nan gurin kam ya zama kamar wannan, ya zama kamar wani tunga na subucewar jirgi, jirgi bom ya subuce kashe mutane da sunan yana neman yan ta'adda. A gaya mun guri ɗaya daga shekara 1.5 zuwa yau inda jirgin sojoji ya kubuce kan Kiristocin Najeriya. Ina son a gayan gu ɗaya. Idan mutum ɗa ne shi, in ya isa ya faɗa mana guri ɗaya. Ni na san ƙarya mutum yake, bai isa ya kawo ba, domin yadda jirgin sojoji ke kubucewa kan ƴan uwanmu a arewacin Najeriya, na rantse da Allah, in ku ne ba za ku yadda ba, kuma rikici za ku sa. Da tuni kun sa wa arewa wuta. Amma jirgin sojoji ya subuce kan mutanenmu, idan 'yan Boko Haram sun kashe mutum 100, za ka samu mutum 80 namu ne. Idan 'yan bindiga tun daga Niger zuwa Kaduna zuwa Sokoto zuwa Zamfara zuwa wannan Kebbi, idan sun kashe mutane, duk lokacin da suka kashe mutane a waɗannan garurukan da na lissafa kaf, idan ka je ka ga adadin mutanen da aka kashe, idan an kashe mutum 10 ne, wani gurin ma za ka samu gaba ɗaya musulmai ne, musamman irin su Zamfara, Sokoto, Katsina. Sai a shafe wata 3 ana kashe al'umma a ƙauyukansu, ba a kashe Kirista ko ɗaya ba. Amma saboda rashin adalci, shi yasa ina yaran da suke fitowa suna cewa mu haɗa kai da waɗannan mutanen, ko a fage na siyasa ko a fage na koma menene a rayuwa arewa, waɗanda suke mana irin wannan ƙazafin, waɗanda suke mana irin wannan cin kashin, waɗanda suke mana irin wannan lakace hancin, su ne kuke cewa mu zo mu haɗa kai da su. To mimi da irin wannan rashin adalcin? Yanzu mutanen da aka kashe a Zamfara kaɗai daga wata 1 kwana 30 kurin zuwa yanzu, wallahi ya fi mutanen da aka kashe a Benue daga wata 6 zuwa yanzu. Amma saboda mu ba ma magana, saboda mu abin da muka fahimta shine mu kai kukan ga Allah, mu ɗaga hannu mu ce Allah ga mu, tunda abin ya fi ƙarfin mu. Saboda haka wani yayatawa muna ganin ba zai mana maganin komai ba. Amma ya an waye gari ku ne za ku fito ku ce ku aka fi kashewa, saboda kuna son ku zalunce mu a karo na biyu, bayan zaluncin da mutanen ku suka yi mana na tare mana mutane a Benue su kashe mana, na tare mana mutane a Edo su kashe mana, na tare mana mutane a Filato su kashe mana, wanda ƙarra ta bayyana ga abin da kuke yi nan. Amma duka a haka ku ne ake kashewa. To lallai mun gode da wannan saƙon, mun gode kuma mun karɓe shi, kuma sannunku da saƙo yayi. Wannan shine zaman tare, wannan shine haɗin kan da kuka ce wai da akwai haɗin kai tsakaninku da musulmai, yanzu babu. Mu da ku suwaye 'yancin amanar juna? Maganar siyasa da kuke yi, kuka ce ana danne ku, ba ku mukamai, da Benue da Filato, ina so in ɗaya isa a cikin ku, kan dukanku kan ƙungiyar kan da ta Najeriya duka da ta Arewa, ku fito da kansila guda ɗaya wanda yake a Benue musulmi ne aka bashi kansila, ko a Filato wanda yake musulmi ne yau chairman ne na local government. In kun isa ku kawo. Saboda domin dama ƙarshen ajandar ku nan kuka nufa. Yanzu kuna so ku ce a Kano ba a baku mukamai, a Sokoto ba a baku, a Katsina ba a baku. To muna son a Filato a kawo mana inda aka naɗa wani musulmi a matsayin ciyaman na local government. Ko musulman Filato ba su da yawan da za a ba su ciyaman local government? Ko musulman Filato ba su da yawan da za a ba su councilor? Yanzu ba maganar da ake yi, mutane korafi ya fita, 'yan musulman Filato indigene a wasu local governments ɗin a Filato ba a wa musulmai katin zama, wannan takardar shaidar zama ɗan jiha a Filato akwai inda kun daina ba mutane, ba kwa musu. Amma saboda ku ne masu bakin magana, ku ne masu media. To ai kun manta yadda kuke jin cewa ku 'yan media ne, kuna da media, kuna hawa media ku faɗi abin da kuke faɗa, mu ma muna da ita. Kuma bawa da bakin sa wuyar saidawa gare shi. Duk abin da kuke tunanin za ku faɗa na rashin adalci akan mu, za mu fito mu ce ƙarya kuke. Kuma muna kira ga 'yan majalisunmu da sanatocinmu musulmai, wannan rashin mutuncin da ake mana, duk da naji an ce za a zo majalisa a yi muhawara, duk wani ɗan majalisa da wani sanata da ya san a jihohinsa, ko in ce a constituency ɗinsa, an yi wa musulmai kisa wanda ma ba a son kowa ya ji saboda yawan rayukan da aka kashe, muna son ku fito da shi, ku tafi da shi majalisa, ku je ku nuna musu, ku nuna duniya. In ya so duka arewa in za ta ruɗe ta ruɗe, ta daɗe ba ta ruɗe ba.
Tunda abin da suke buƙata kenan. A kashe mana mutane, ku fito ku ce ba a kashe ba. Ku ce ku ne ma ake kashewa. Sannan ku fito ku ce wai ana danne ku a siyasa bayan zaluncin da kuke wa mutanenmu a Plateau, ko kansila ba kwa ba su. Wanda yawan da musulmai ke da shi a Plateau, Kiristoci ba su da shi a Kano. In kuma suna da shi, in kun isa a tsaya a yi lissafi na gaske. Kusan in ka ɗauki cikin garin Jos, cikin garin tsakiya, ka je ka ɗauki cikin garin Jos daga shekara 10 zuwa yanzu, ka je ka lissafa ka gani, babu wata babbar unguwa da zaka shiga face zaka samu majoritin unguwar musulmai ne a wurin, cikin garin Jos. Inda za a ce Kiristoci suna da yawa a Plateau shine zaka je irin sauran ƙauyukan su wanda suke gefe da gefe. Dama a cikin dama su labi suke bi saboda rashin gaskiya, saboda in faɗa ya tashi su samu damar tare mana mutane su kashe, shi yasa ba sa fitowa cikin gari. Saboda haka duk inda ka je ka samu wani birni wanda yake akwai tarin jama'a a Plateau, zaka samu akwai musulmai masu tarin yawa a gurin. Amma ku ga faɗa mana me kuke ba su? Benue ba musulmai, kuna ba su mukamai. Taraba ba musulmai. Daga 99 zuwa yanzu, a gaya mana yaushe ne ma a Plateau aka samu wani gwamna a wannan kai a wannan a Taraba aka samu musulmi ya riƙe gwamna. Wanda yake musulmi ne ma ya zama gwamna, ya zo ya yi ridda, kuka bankara shi sai da ya zama arne, dan babu sun tai a Taraba din. Kun ga shi ma naku ne. Saboda haka wannan lissafin da kuka ɗauko lissafi ne wanda zai ƙara tona asirin rashin adalcin ku kuma da rashin mutuncin ku. Kuma wallahi abun kunya kun gama yi a rayuwarku. Ku fito ku kalli idan musulman arewa ku ce ana danne ku a siyasa, ko ku ce ku aka fi kashewa. Duka waɗannan maganganun guda biyu da kuka yi maganganu ne na rashin adalci, maganganu ne na ba ku tsoron Allah ko na sakan ɗaya. Kuma dama ku ba masu tsoron sa ba ne ai. Dama dan kun yi haka kan dama za ku iya. Saboda haka kuma muna Allah wadai da wannan magana taku, kuma tsakaninmu da ku akan wannan maganar, tsakaninmu da ku Allah ya isa ba mu yafe muku ba wallahi, tunda zaman mu da ku bai ƙara danƙon ƴan uwantakar da kuke kira kan cewa wai da akwai ta ba, ƙarya ashe kuke yi, maciya amana ne.